Sharrin zuciya.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Hafiza Hussein, jaruma a cikin shirin mai suna Sharrin Zuciya. Shi Sharrin Zuciya ya zo muku da wani sabon salo na abin da yake faruwa a cikin al'umma. Amma abin da ya faru a cikin fim ɗin Sharrin Zuciya ba halayya ta bace. Kawai mun yi ne don faɗakarwa ga al'umma. Saboda haka ku kasance da mu a cikin wannan shiri mai suna Sharrin Zuciya. Za ku iya samun wannan shiri a YouTube channel ɗin mai suna SMR Media Concept.
Salamu alaikum.
Wa alaikum
Yau Alhaji gashi nan. Wa Salamu alaikum. A tsuguna ba nesa za ka yi ba, tsaya iya nan. Yau Alhaji na baka lafiya. Yau.
To, ba Allah daga ina?
Yarinya ce na ɗauka a cikin ke a daidaita sahuna.
Na.
To kuma na kai ta daga can wata unguwa na ɗauko ta a nan ta sauka. Shi ne ta manta kuɗi a wannan. Na duba jakar na tsaya uzurin kama ruwa sai na ga kuɗi ne a ciki. To da haka na yi nazarin a ina na ɗauke ta ina na ajiye ta sai na gane nan ne shi ne na bincike aka ce kuma in shigo wannan kuɗin ne na dawo da shi.
Lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Hamdan kasiran tayyiban mubarakan.
Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
Yawwa Alhaji ita ce wannan.
Daɗi shi ne.
Ya daɗi shi ne. Kin ji daɗi kenan ko?
Bai Allah ga abin da kika manta a ciki.
Wai da fa yanzu da na Allah a ciki? Kai alhamdulillah.
Duk mun shiga damuwa kuma Allah da ikonsa. Ashe ana samun mutanen arziki har yanzu hajiya.
Wallahi ban san ana samun mutanen arziki na Allah irinsa ba. Kai, amma mun gode wa Allah. Allah kai ne abun godiya.
Malam, kana da wani aiki da kake yi ne?
Ba abin da nake wannan a daidaita sahun nake tuƙa.
To, sannan bayan haka, shin ka iya tuƙin mota?
Na iya tuƙi.
To abin da nake so da kai yanzu, za ka iya yin aiki da ni in ɗauke ka direba a nan gida in sa ma albashi mai kyau?
Ƙwarai kuwa.
To ya yi daidai. To gobe in Allah ya kai mu da safe sai ka dawo Amma ban sani ba ko kana da wata matsala. Dan na ji ka ce kana jan a daidaita sahu.
Ba na ba ne, na wani bawan Allah ne.
Wato in na fahimce ka yanzu dai, ka yi biyan bashi sannan ka ajiye balance kuma na wannan wanda kake kai. Wancan wanda aka sace bai haƙura ba.
Kai.
Kai Allah sauƙi Alhaji, wallahi rayuwa da bai yi ba.
Allah kai mana maganin masifa. To me zaka ci kenan? Kai. Allah ka raba talaka da wahala.
Wallahi bai ba. To abin da za a yi, gobe in Allah ya kai mu, duk kuɗaɗen da yake binka, ka zo zan baka ka je ka biya shi kenan a wuce wurin. Babur ya zama mallakinka kuma ku yi handin over. Sai ka dawo ka zo ka ci gaba da aikinka a nan gida.
Allah ya saka.
In ya so babur ɗinka sai ka ɗauka ka ba wani ya ci gaba da yi maka aiki da shi.
Allah ya saka da alkhairi.
To yanzu nawa ne sauran balance ɗin da yake bin naka?
Amma wannan saura wata 2.
Wata 2 ya rage?
Wata 2 ya rage.
Nawa kenan kuɗin wata 2?
120,000.
120. An haɗa ka ga ya zama 470 kenan.
Ƙwarai.
Ƙwarai kuwa.
To saboda haka baka da matsala. Ka zo zan baka kuma sai a ɗan baka wani abu wanda za ka je ka ɗan ɗinɗinka kaya kai ma ka fito mutum sosai ka ɗan yi wa'yansu ɗan uzurrurruka.
Na gode, Allah ya ƙara sutura.
Ke yawa, ke tashi je kira ka shi.
Hajiya tashi lafiya. Na gode.
Tsaya kai Bala tsaya. Je kira ka shi ki bashi abu.
Je ki raka shi ki mai.
Ki ma godiya. Ja'ira.
Na gode.
Alhamdulillah.
Ki gode masa.
Alhaji, kuɗi ya tafi, kuɗi ya dawo. Addu'a ta ce wallahi. Addu'a ta ta karɓu.
Kin yi baki ya tafi, kin yi baki ya dawo.
Ya dawo.
Yau dai ka ga zahira ana faman ɗawainiya.
Alhaji, ban ji daɗin abin da ka yi min ba. Wallahi tun jiya na kasa yin bacci saboda ɓacin ran da ka sa ni.
Gara da baki bacci ba. Domin wannan shine yasa kike zo min guri na ki zo za ki same ni amma ba za ki yi min sallama ba. Kuma bayan an ce duk musulmi idan ka je gurin ƴan uwanka musulmi ka ce masu salamu alaikum, ke ko mutum ba musulmi ba ne an ce in ka je gurin waɗanda kake so ka yi magana ka ce masu excuse, excuse me, ko kuma ka ce kwankwan knocking kenan.
Yanzu dan Allah dan Annabi Alhaji ya za a ka kawo mana namiji baligi cikin gidan nan ka ɗauki ɗaki ka bashi. Ba mu da wata dangantaka ta jini da shi, ba ɗan uwanmu ba, ba ƙaninka ba, ba ɗan wanka ba, ba komai ba, babu wata dangantaka ka ɗauke shi ka sa shi a cikin gidan nan kuma ina da ƴa budurwa a cikin gidan nan, gaskiya ba ka yi min adalci.
Kenan kike magana. Direba? To, ai direba ku kuka fi kowa uzuri da shi. Ku ne a kowane lokaci za ku iya cewa zo ka kai mu unguwa, zo ka kai mu can, hidimar ku ba ƙarewa take ba. Kuma bayan bincike da na yi a gidansu, a ƙuntataccen wuri yake, tunda muna da boys quarters, menene laifi dan mun kashi? Kuma ki sani duk mutumin da Allah ya sa zai iya tsinta kuɗinka miliyan 5 wuri na guga wuri kyankyan ya ɗauko su ya dawo maka da shi, ai kin san ba ƙaramin mutum ba ne. Ni na yarda da shi, ke ko tunda baki yarda da shi ba shikenan.
Alhaji, ya fara rena a cikin gidan nan, ƴar zamani. Motar nan ba za ka siya mata ba, ta rinƙa ja. To ni kaina bari in gaya maka wacce ma ka ajiye a cikin gidan nan ka ɗauka ka bashi ta yi min kaɗan.
Motar.
Don wallahi ta zamani za ka siya. Direba dai tunda ka ɗauko shi ka saka shi a cikin gidan nan zan iya kau da kai in yi haƙuri amma ba dan ina so ba sai dan ka fi ƙarfi na.
Gaskiya.
Gaina zaki da mu ne, duniyar nan akwai wuya. Sai mu gyara halayyar mu na ce gaba ɗaya.
Bala, she ka zo.
Ai tun ɗazu na zo ina zaune ina ta sauraron ka aka ce za ka zo. Ina nan ina ta kallon abin mamaki.
To sannu sannu. Sa nake ta jiran ka aka ce za ka zo. Eh, gaskiya ne. Ya gari ya gida. Ya gyatumata. To masha Allah. Ah, dama kamar yadda nema alƙawari, Yau ɗin nan zan baka abin da za ka je ka biya Alhaji Wada kuɗaɗensa da yake. Sannan kuma idan ka je ka dawo sai mu je na ga gyatumarka. Abu na biyu kenan. Sannan abu na uku tambaya ce. Kana da gurin da kake kwana yanzu?
Alhaji Allah ya ƙara sutura.
To a Bala, yanzu abin da ni na yanke, ka san gidan nan yana da girma kuma muna da boys quarters. Za ka tattaro kayanka. Yanzu idan mun tafi za ka tattaro kayanka sai ka dawo nan. Akwai ɗaki da yana nan an ware wanda za ka zauna. Ka gane? An ware maka ɗakinka daban inda za ka zauna.
Alhaji Allah ya ƙara sutura. Wato ban taɓa tunanin zan ganni a nan ba. Tun da nake so ɗaya na taɓa tsintar kaina a irin wannan gurin.
Sannan kuma abu na biyu shine za mu je in ka je ka biya Alhaji Wada ka dawo za mu je in gaida gyatumarka ita ma.
Alhaji Allah ya ji kan mahaifa, Allah ya ƙara sutura.
To shine abu na biyu.
Eh.
Abu na uku kuma tambayar da na ce zan yi maka ita ce wai shin kana da gurin kwana cikakke?
Alhaji kenan. Ai ni bari nake da gun kwana.
Eh.
Mu muna nan mu uku muke kwana a ɗaki da yayana da ni da kuma wanda yake bi na. Muna nan wannan ya jibga wannan kafa wannan muna nan muna baccin mu na zumunci Alhaji. Ai tare muke kwana a gu ɗaya.
Bala kenan.
Ni nake da gun kwana kuwa. Ko zuba ɗakin mu baya yi.
Gaskiya ne Bala, kana da abin dariya wallahi.
Eh.
Akwai barkwanci. To yanzu Bala abin da za a yi, su yanzu ka bar masu can, da ƙanin naka da yayan naka su ci gaba, kaga sun ƙara samun faɗin guri.
Allah dai.
Kaga wani ba zai jibga wani ƙafa ba.
Ni fa?
Kai yanzu za ka dawo nan gidan ne ai. Akwai boys quarters nan da za a baka ka zauna. Komai da komai akwai a ciki, kawai da kayanka za ka ɗauko, akwai gado, akwai katifa, akwai komai da komai da komai duk za ka iya.
Alhamdulillah Alhaji Allah ya ƙara sutura.
Amin dan girman zatin Allah.
Na gode Allah ya ji kan mahaifa.
Amin.
A zara in ji to motar.
Ka san an fi son kana kusa saboda ko waɗansu buƙatu na sajiya zai tashi ba sai an je ana ta neman ka ba ko a buga wayar ka ba caji ko abin nan, to nan kuwa wuta ce dindindin diman da'ima za ka caja wayar ka.
To Allah ya ƙara sutura. Wannan to motar wace iri ce dan na ga motocin gun da yawa.
Mai gadi na ce zai nuna ma ita wacce aka sa.
Allah ya ji kan mahaifa bara in ji Alhaji. Na gode.
Rayuwa yanzu ta ɗau wani salo mai ban wuya.
Alhajin Allah.
Alhaji Wada, yau kai ne a gidana is.
Wallahi ka san shi ai ta rayuwa idan Allah ya haɗa ka mutum da mutum ana zumunci. Zumunci ba tun yanzu ba. Bai kamata ɗan wani abu da bai ta karya karya ba ka sa abu a ranka. Shi musulmi da ya fiye aka san shi alhajin Allah. Daga ya kamata ni in taso har gida in baka haƙuri in nemi gafararka mu koma yadda muke da in ma da hali mu fida ya haci.
To ni ba ni ka da wata matsala da ni, dama ban kullace ka ba.
Alhaji, ka san ita rayuwa fa tana gaba tana dawowa baya. Eh, in ka ɗan yi nan half sai ka ɗan yi nan low. Ka gane sai ka tafi nan ko tiriyan tiriyan. Ka fahimce ni? Ina fatan dai ba sauran wani burbushin ko wata damuwa ko wani abu a ranka ko?
Eh, ni a yanzu tsakanina da kai Alhaji Wada abu guda ɗaya ne ya rage min tak. Wani abu in ya faru a kanka, ni ban ce in ya faru a kaina ka zo ba dole. Amma in wani abu ya faru a kanka na alheri zan zo in maka ala sanya alheri. Kuma ba fata ake ba haka akasin haka shi ma zan zo in na jaje ne ne jaje, ba fata ake ba.
Allah ma da kiyaye.
Yawwa. Saboda haka amma magana abin da ya shafi hulɗar cinikayya da ni da kai Alhaji Wada, da ni da kai Alhaji Wada babu ita.
Ina Alhaji. Ina ganin dan gidan can naka. Ai za ka ɗan iya cefa min da shi domin tun da kasuwa ka san ka siya ka siya shi ne kasuwa. Dan abin da ka samu alheri Allah ya amfana, ni ma wanda zan je in dan lura Allah ya amfana. Kaga zumuncin mu sai da kulluwa.
To Ka san ba na sayarwa ba ne, ita ce ta gagari kundila. Saboda haka ba na sayarwa ba ce ta gagare ka Alhaji Wada.
A duba da sayan mu.
Ba za a sayar ba.
Ha ba Alhaji Allah. Me kake haka? Shi fa musulmi da ya fiya aka san shi. Kai da an kalle ka an ga zubin ka, an ga zubin mai haƙuri. Kai koyi da manzo sallallahu alaihi wasallam. Ayi haƙuri, ayi haƙuri, ayi haƙuri. Menene? Matan na tuba ba ta rasa miji. Ni ka san inda Allah yi ne. Wato wata zuciya Allah ya wallahi sai abin da ya ba shi kuma kawai.
Ka zo kake godo a sayan maka?
Gidan ka din banza, gidan ka din wafi, na janye ma da sada zamancin ma na janye, yafiyan ma na janye ta. Har wani gida gare ka, gidan na kamar sabon kabari. Kaga kai Na fa ba kar ka sai mun ba na so yanzu.
Da haka kake so. To ba za a sayar ba. In shi ne ya kaga ka lallabo rankwai rankwai kwarfai kwarfai ka zo wai kai ga mai dabara. To an ƙi a sayar, ba za a sayar ba.
To sai me kuma? Eh, sai me?
Sai kai yadda za ka yi.
Ina ranko ba ganin ka ɗauran katako ne. Wannan ruwa ya shiga.
To ka zama gyauran.
Kai ga kana
Ba gara gyauran katako ba.
Amma zama tsohon mu har wata kai sakan ba amma saboda wannan kudirin gidan naka ba ka yi magana. Eh.
To ka zo ka ce mutunci ne. To ni ma bari ka ga yadda ake ci.
Har mutuncin ka.
Mai gadi.
Gidan ka dan maza.
Mai gadi. Assalamu alaikum jama'a masu kallon mu da sauraron mu. Na farko dai suna na Lawan G Taura. Sannan na fito a Alhaji Adamu a wannan shiri na mai suna Sharrin Zuciya. Jama'a, ina kiran ku da ku kiyaye waɗannan irin abubuwa, abubuwa ne waɗanda suke faruwa a ra'ayar aini, kuma duniya tana da faɗi. Idan bai faru a garinka ba, ya faru a garin wani. Idan bai faru a garin wani ba, a kusa da kai ba, ya faru a wata ƙasar, in bai faru a ƙasarka ba. Saboda haka ina kira ga jama'a a yi taka tsantsan da irin wannan halayya. Sannan kuma a biyo mu a kan tasharmu ko dandalinmu na YouTube wanda yake da suna SMR Media Concept.
In ta yin rawar kiɗan namu tana ruwa, in yake yin rawar kiɗan namu yana ruwa.
Dameji! Dameji!
Na'am. Hajiya. Ya haƙuri, ya kana zakin zan mai sunan kaka. Sunan kaka ta gare ki. Hisa nake dan barkwanci da gaban ki. Hajjaja Jaju. Wallahi daga wani gona ki dan gaya miki gaskiya. Kai!
In ɗau mawur gida, in taka rawar gida, da ni da mutan gida.
Na yi hukuncin Allah.
Me aka yi?
A kin ga shekarun nan na? Wallahi baki na in san an yi kwali kama kwana auduga. Ya gani kuwa kan na gaya miki kama kada ina tare kuda. Na buɗe ina kallo kawai.
Dameji, ka sani da son jin labari, me aka yi?
Daga gidan wani biki nake.
Ko ayaba ku, ko kar ayaba ku kun biya, ayi wasa.
Wani gidan biki ne wai shi yan biyu Iban Santa. Yan biyu Iban Santa. Na gaya miki manyan mata, manyan hajiyoyi, in gaya miki manyan yara can an faka moto na bai saba akwai wani abinci dai kala kala ga wani snack ita ko snack yawa snacks ko ga fura da nono mai sanyi ƙarara inda kika san Eskimo sanyi. Kai na ji ƙoƙara gunnan ko anya ba ku jora shi a gunnan ba.
Abin jaura zamani na firij ka ce wani jaura sanyi ake yi?
Ai sanyi yawa ne.
Yanzu ba akasarin abin nan zafi ba ake ciki ba.
To dai hajiya, in dai an tashi bikin nan a tafi yan biyu Iban Santa.
Yan biyu ta ce ko?
Iban Santa.
Event Center.
Eh, Jambulo Sadigate. Eh, Sadigate.
To Allah ya kawo.
Yawwa.
Yana zuwa zan zara mayafina.
A tafi.
A tafi.
Yawwa. Kai ne kallon dai kallon duniya gunnan.
Babatin na fasa ko za a ce mini ba da rai fansa.
Ina Dameji.
Da zo ne.
Ai yanda ka faranta min rai ka ga event mai faranta zuciya. To wannan shekarar List ɗin Alhaji na tafiya maka da kai a ciki.
Da ni a ciki?
Yanzu ga ya min namban wayar gurin. Saboda in kira ma daga nan. Dan yanda gurin nan ka faɗa na san lalle gurin nan na zamani ne, harkar waya ce.
Ina jin ko 010 ne.
Tun da na gane kina da tausayina, dan yanzu na zamo ya mafatauci mai biɗar gurin kwana. Na ƙwalla shela da sanar da iya mafiya kala.